Kuma duk malaman ƙungiya sun shiru, sun tsit, ba su mishi rabbi ba. Amma da aka zo kan Abdul Jabbar, kowa ya tashi ya haushi. Yanzu ne za mu gane ahalin suna sosai. Wannan matsala zai yi tonan asiri, wannan matsala zai yi tonan asiri. Da maganan Abdul Jabbar ya faru, mu 'yan ɗariƙa da wanda ba ɗan ɗariƙa ba duk an yi ca, har ma ana kiran mu malaman maja. Ba ka kiran malaman mu ba malaman maja. To yanzu sai ga wani shi ma a Bauchi ya irin wannan magana cewa manzo Allah shi bai da daraja, bai da kima, kuma shi manzo Allah bai ba da komai, bai neman komai a wajen Muhammadu. Ni ne ma na iya faɗin wannan magana. Ina tuna Abul Fatih da ya tashi zai rabi, ya ce bai neman komi, ya ce sai kira sunan shugaba. Shi ya kasa ya faɗi sunan Muhammadu. Ni ma na faɗa ne, Allah ka yafe mu. Dan hikaya irin wannan a wajen malamai ma bai dacewa. Bai neman komi a wajen Muhammadu, saboda Muhammadu bai ba da komai. To ina Dr. Jaki? Ga aya cikin Suratul Baqara, wa yuzakkihim, annabi yana tsarkake su, ko ka ki ko ka so, ko ka yarda ko baka yi yarda ba. Nasiru Ado Musa ya ce to ke gwamnatin Bauchi, ki maza maza ki ɗauki mataki. Dr. Munir shi ma yayi, wani malami ban san sunansa ba, shi ma duk jiya dan san da na kai wajen ƙarfe 1 ina bibiyan maganganu wayannan bayan Allah. Suka ce a ɗan mataki kai, in zai zo a kawo shi a kitse mana shi, mu zo mu zauna yadda aka yi wa Abdul Jabbar, a zo mu kitse shi, ya nuna mana in ya karanta. Wannan ba masifa ba? Shi ne su malamai suka ce to a yi saurin ɗaukan mataki don kar ya jawo Bauchi State asara, kuma ba Bauchi State ba, Najeriya gaba ɗaya. Domin a ce a Najeriya ne za a ringa zagin annabi, ana cin mutuncin annabi. Shine wani da ya tashi zai radda ya ce jama'a ku duba, Debora a Sokoto ba ta da gata, ga wani assistant Debora ko kuma wani Debora ma. Kuma wannan ba wai shine karo na farko da yake irin wannan ba, ya yi su da yawa. Ya danganci in gwamnati ba ta yi wani abu ba, Allah zai yi. Dan shi Allah ba zalimi ba ne, ba inda za a taɓa Rasulullahi Allah ya ƙyale. Dama shi da ko jakin tun a nan duniya Allah ma mishi jakin ne, dan ya cire sifa tun ɗan Adam ya bar shi wani mummunan mutum, mummuna ba, kuma yake da'awa. In an isa a zo a taɓa shi, za a haɗu da abin da ba a yi zato ba, dan ya tanadi makami. Gwamnati mai kuke jira? Mutumin da zai fito ƙarara wajen karatu ya ce muku ya tanadi makami? Wannan ya kamata lallai gwamnati ta yi wani abu. To Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Mu a da aka bushi iska sai ce kai kun ga, ku duba wannan ƙofa, duk wanda ku ga fara shigowa tana ɗan aljanna ne, in ji Maulana Rasulullahi. Da ya tashi sai ce ina gwamnati, na ba ka aljanna. Ina Umaru, ce na ba ka aljanna. Umar, Usman, na ba ka aljanna. Aliyu aljanna. Abdurrahman bin Abu Sa'ad, Sa'id da wai duk wanda ya ba su aljanna. Kai, rabon aljanna sa bai tsaya wajen ba. Ya ce ina dabbobi na muka je yaƙin Badar, ce fi an aljanna. Ina taguwan da nake na baki aljanna. Aljannan kurin yake bayarwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma da kun jaki ce Muhammad bai isa ba a Najeriya. Wai kuma malami ne, wai kuma ahli sunna ne, wai ilimi ne ya kawo shi haka. Shine wani almajirin saurari da yake ce anya malam malami na ne, amma haka sai haka da hannunsa, anya kwakwalwarsa na akwai lafiya, ba za ka kai shi asibiti a bincika ba kuwa? Don maganganun da yake yi a haƙƙin annabi ya wuce kima. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, albarka annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To saboda haka wa yu'allimuhum alkitaba, annabi na sanar da
Littafinsa mu duba. Na farko dai ka san malamin ka ba masumi ba ne. Tunda ba masumi ba ne, in muka ga gyara za mu ce shi. In dai duk gyaran da aka wa mutum a wani babi ya zama dan bid'a, to babu Ahlus sunna a duniya, babu. Hatta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ai ya yabi maulidi, ko ya yabi masu kai yin maulidi, ya ce za a ba su alhaki akan bid'ar, za a ba su lada akan san annabi. Kowane tawili kawai magana sa haka yake nufi. Shikenan Sheikhul Islam sai mu daina karanta tafansa.
Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, na karanta tafansa sama da shekara 20. Da wuya wani littafi ya fito na Muhammad bin Salih Usaimin wanda ba ni da shi, ko ban karanta shi ba, ko ban san shi ba. Amma ya ce ya karanta fatawa ta Ibn Taymiyya a gurare 36, ya saɓa wa Ibn Taymiyya cikin gurare 36. Daga ciki akwai qauluhu bi fana'in nari. Ibn Taymiyya ce wuta za ta ƙare, a daina yan wuta azaba. Wannan kaulin biɗa ne, amma ba wanda ya ce Shekul Islam Ibn Taymiyya dan biɗa ne ka karanta littafinsa. Ce aka a jefar da wannan maganar, ko aka yi masa raddi akai, ko da ya zo magana maulidi ce aka a jefar da magana maulidin. Shi kuma yana nan a Shekul Islam Ibn Taymiyya ɗinsa. To muka ce duk malami za mu ɗauke shi a wannan sikelin, wannan ɗan biɗa ne, wannan ahlus. To ware mana malaman sunnan, ka gaya mana, ka kawo mana littafin su, za mu fitar maka da bidiyoyi a ciki. Duk wanda kake ji a duniyan nan malamin sunna ne, inda ya wallafa littafi ka kawo, za mu gaya maka gurin da akwai biɗa a ciki. To shikenan, sai a wurgar, iya wurin za a wurgar.